Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 9, na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Duk da ta yi wa kanta alkawarin ta daina kuka akan takaicinsa, amma yau sai da ta kuka. Abubuwa da yawa ne suka damata. Shi ma aka yi kwana yana juyi, tabbas ya san Rabi tana ƙauna karatu, kuma sai yanzu yake nadama. A wancan lokacin bai ga amfanin karatun ba, amma yanzu tabbas duniya ta canja. Kuma ko ba komai ai gashi nan yaranta suna karatu. Wannan ma ai ya isa ta gode wa Allah. Amma tana wasu maganganu haka yayi ta juyi har asuba. Tun lokacin sahur din ya gaya mata Rabu ba za ta yi girki ba, don haka kawai ta dawo ta yi. Sai da ta shagwagwabe ta kallar tausayi sannan ta bashi amsa. Haba Habibi, wallahi ba zan iya ba, ka san fa Laraba ce, busy day din mu tun 8 har ƙarfe 4 muna lakca. Gashi 3 zuwa 4 ta za mu yi, dan Allah da ya yafe mani. Haushi ma ta bashi da take wannan zancen, a fusace ya bata amsa. Ni fa shi yasa bana son wannan karatun gaskiya. To yanzu ni zan tsaya na dafa abincin ko ya kike so na yi? Ko kuwa da mutunci na da mata har biyu amma ban isa yi min abincin shan ruwa a cikin gidana ba. To dan Allah ni dai ka yi haƙuri, ana oda din abinci fa. Abinda kake so kawai zaka faɗa sai su girka su bayar a kawo maka akan lokaci. Bai amsa mata ba, ya tashi ya bar ta a zaune. Sai da ta jirfewar ƙofar ɗakin shi sannan ta murguda baki ta ce wallahi ba zan yi ba. Kamar wata jaka mutum ba zai ci abinci shi kaɗai a gida ba sai ya kai kwararo yana tara kattai. Sai da ta shirya za ta tafi makaranta sannan ta same shi a ɗaki. Zan tafi. Ahun bai mata magana ba. Bai kai maganar abinci ba, in ana son na oda ɗin fa da wuri ake faɗa musu, zancen abincin nake tuna maka. Sai da ya ja tsaki sannan ya bata amsa. To ki yi mu gani, ki faɗa musu inda za su kawo, ki ba su lambar Mado, abincin mutum 10 za a yi, sai ki turo min akawun namba ɗinsu na saka musu kuɗin. Ta amsa tana murna ta juya ta fice. Bata san wata mai oda ɗin abinci ba, don haka Instagram kawai ta duba ta samu lambar. Sai da suka gama bayani suka dandale ciniki akan ₦50,000. Ta ce musu za su ga an fara turo musu 5,000. Za ta tura akawun namba su tura mata. Sai da suka amince sannan ta tura mishi bil ɗin. Abincin mutum 10 ne 50,000 har da 5, saboda a daji ake samo kuɗin. Yanzu kenan haka zan yi rabin azumi ina siyan abincin 65,000. To wallahi ba zai yiwu ba. Katse shi ta yi yana cikin magana. To don Allah ka yi haƙuri yau ɗin dai tunda an riga na riga ne musu magana, ka taimaka ka tura. In ya so sai na dinga yi daga yau ɗin. Tsaki kawai ya ja ya ajiye mata wayar. Jimawa kaɗan ya turo mata receipt ta WhatsApp ta tura musu. Nan da nan kuwa suka turo mata 5,000 ɗinta, wadda ta ajiye a matsayin idan an turo musu kuɗin sai a dawo mata da ita. Har wajen ƙarfe 6 ba su kawo abincin ba. Na haka ya sake yi mata waya yana ta faɗa. Sai wajen 6:30 bai fi saura minti 15 a sha ruwa ba suka kawo. Har aka gama cin abincin nan suna ta yi masa cari, mace har biyu amma a rasa wadda za ta yi girki. Da yake abincin ya yi daɗi sai surutun nasu bai yi tsawo ba. Matsalar ɗaya dai farfesun kazar ya yi yaji kuma naman bai yi laushi ba. Yana shiga gidan ya gaya mata lalle gobe ta shirya don ita ce da girki, za ta yi mishi abincin shan ruwa. Ko sauraron ta bai ba balle ta kawo masa wani korafi. Da yake wajen Rabin ma sai da ya ƙara latsa ta don ya san idan ya biyo wa Sauda sai ran shi ya ɓaci akan abincin. Ya kawo mata shawarar to ita Sauda ɗin za ta yafe kwananta ta haɗa wa Rabi kwana da girkin. Dan Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan, kwana biyun yanzu kaɗai nake samu na yi ibada ta nitse saboda ba da aiki, kowa kawai ya yi aikinsa. Haka ya sake ficewa ba tare da ya ce komai ba. Haka ya kwana yana jin haushin su dukkaninsu su biyun. Inda Allah ya taimaki Sauda ranar lacca ɗaya ce da ita ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2. Na haka kafin 2:30 ta dawo gidan. Nan da nan ta goye Nawara suka kama aiki ita da Jamila mai aikinta. Duk yadda ta so ta gama da wuri sai da ta kai ƙarfe 6 a tsaye. Ƙosai da kunu ta haɗa sannan ta dafa shinkafa da miya ga farfesun kifi da kunun aya. Ta raɗa nan da nan aka kai mishi kasuwa. Haka aka kare azumin nan Sauda tana cikin yanayi na damuwa saboda wahala ga azumi. Kallon shi kawai take yi saboda ta ga yanzu kamar da gayya ma yake mata abubuwa saboda mugunta.
Duk da waccan sallar ta roƙe shi kada ya sake yi musu kaya kala ɗaya. Amma bana ma haka ya musu, kowa atamfa biyu da les, amma kala ɗaya sak. Ta so ta yi magana da ya kawo, amma da ta kula fitina yake nema, sai kawai ta ce mun gode, Allah ya kara arziki da rufin asiri. Las ɗin da bayar aka ɗinka mata, atamfofin kuma ta ajiye su da nufin las za ta sa ranar sallah da yake bata fita ko ina ba. Sai da Sauda ta gode Allah da ya kasance ranar sallah girkin Rabu ne, ko ba komai ita ma ta samu ta sa a bakinta girki mai daɗi. Tuwon shinkafa da masa Rabu ta musu, ga kuma zoɓo da kunun aya, sannan ga kek. An kai abincin majalisa inda yake so, kuma an kai gidan 'yan uwansa. Tana saukewa ta samu babban filas ta cika wa Sauda da abinci. Ga roba ta kunun aya, sannan ta hada da rigar yara mai kyau da kuma ribon ta sa a leda ta bawa auta ta ce kai wa anti, kayan kuma ya ce a yi wa Nawara kwalliyar sallah. A falo ya samu abban suna haka a gaban shi ya bayar. Tana karɓa ta nuna masa, ta ce wa auta ya ce Nawara ta gode. Sai da ya zo har wajen Rabin ya mata godiya don bai taɓa tunanin za ta iya wannan kyautar ba. Abin da ya kasa fahimta, ba wai ba ta son iyalinsa ba ne, ita dai ba ta so a takura mata da hidimar da ba ta ba. Haka suka ci gaba da hidimomin su har sallah ta wuce. Ranar Asabar ce, don haka ba zai fita da wuri ba tunda weekend ne. Tunda ya gama cin abincin safe ya koma ɗakin sa ya tura ƙofa. Sai da ta gama gyara gidan sannan ta bi shi ɗakin. A zaune yake akan kafet ya miƙe kafa, waya ce sabuwa don samfurin iPhone 11 ya kunna yana duba-duba a kai. Gefe kuma ga tsohuwar wayar shi ƙirar Samsung a ajiye. Da murmushinta ta karasa ta zauna a gaban shi. Ta ce, "A'a, sabuwar waya ka siyo min ne?" Shi ma da fara'a ya kalle ta yana mata dariya, "Ke yanzu me zaki yi da iPhone? Ki dai ce min kina riƙon wannan." Ya nuna tsohuwar. "Allah sarki ni. To ai kwance in dai na mai gida ne a bani, ina so." Ta tuna wayarta ta farko, kaninta ne Mubarak ya siya mata da ya gaji da yi mata waya ta wayar mijinta. Shi abban Khalifa a wancan lokacin kirikiri yake saya mata waya, sai da ya ce wai me za ta yi da waya. Na haka Mubarak ya saya mata waya mai irin murfin nan. Ba ita ta canja waya ba sai da ta tashi ta tsufa ya bata kwancenta. Ita ce har yanzu a hannunta, gashi za a kuma bata wani kwancen. To shikenan, idan na gama zan bar miki ita, kin san wannan manyan wayoyi ne da ake yayin su, idan baka san me zaka yi da ita ba sai ta zama aikin banza. Tace haka ne. Na hada abincin tafiya kasuwa yana nan akan tebul. Ta fita ta bar shi yana ta daddana wayarsa. Sai da aka kwana biyu sannan ya bata tsohuwar wayar tasa. Akan madubin ɗakin ya ajiye wayar da ta shiga ya ce mata ga ta nan ki ɗauka. To yallaɓai, na gode, Allah ya ƙara arziki. Ya amsa da amin. Kullum ta shiga ɗakin da niyyar ta ɗauki wayar sai ta manta. In ta gama hidimarta sai ta fita ba ta ɗauki wayar ba. Zaune suke ita da yara a falon bayan isha suna hira, ta duba wayarta ta ga caji yayi ƙasa. Ta ce Salim da komin cajar tsohuwar waya a banka a ɗakin shi tana nan akan madubi. Ya tashi ya tafi, da ya kawo ya karɓi wayar ya sa mata caji, sai ya dawo kusa da ita ya zauna. Momi, ya kira sunanta a hankali kamar wadda zai tsara. Momi, dan Allah ki ce Abba ya bar min tsohuwar wayar. Kin gani ne ba da waya. Kafin da bashi amsa Ahmad ya katse shi, Momi sai dai a bani, in ya so sai na bashi tawa. Ni ma na ma riga na tambayi Abban. Salim ya ce haba malam, kwance ma zaka bani, haba mana. Kafin wani ya magana ta katse su. To duk ku bar hargowa, ya riga ya bani shikenan ko? Mali bai ce musu komai ba ya katse su da yanayin mamaki. Momi ya baki, amma lalle mutumin nan ya raina ki wallahi. Ta ɓata da ita ma tana masa kallon mamaki. Ta ce uban naka ne mutumin nan? To idan bai raina ni ba, ai gashi nan kai zaka raina ni ko? Ya zumbura baki sannan ya ce momi iPhone 11 fa ya siya musu shi da amaryarsa. Ina zaune a kasuwa aka yi ciniki aka kawo masa. Duk suka yi shiru har ita. Su suna kishin ya za a yi ya ba mahaifiyarsu kwanci ya siya wa amaryarsa iPhone 11. Ita kuma tana mamakin irin rainin da ya mata. Wato shi yasa ya ce wai in baka san me za ka yi da waya ba. Wato ita ce bata san abin da za ta yi da babbar waya ba ko? Tashi kawai ta bar su a nan ta shige ɗakinta. Bata taɓa tsammanin rainin da ya mata ya kai haka ba. Wato ita duk tsawon zaman su bata kai ya siya mata waya sabuwar waya ba. Sai yanzu ya auro matar da ta kai matsayin da za a siya mata sabuwar waya. Sai da ta share ƙwallon takaici.
Saboda tsabar yadda take jin takaicin a cikin zuciyarta. Rana haka ta yi ni zuciyarta babu daɗi kwata-kwata. Ba Samson ɗin da ya bar mata ba, hatta wayar da take amfani da ita ma ta fita daga ranta. Na haka nan ta bar masa wayarsa inda ya ajiye ta. Da tana da kuɗi tabbas za ta saya wa kanta waya. Yau kam ta ga ranar sana'a. Akwai lokacin da ita ma ta so ta fara sana'a bayan ta tabbatar ba zai bar ta karatu ba, amma wannan lokacin sai ya nuna mata shi baya son mutane su ta masa shige da fice a gida. Tana tunanin sayar da fiye wata ne dama, don haka da ya nuna mata baya son mutane a gidan shi sai ta hakura. Ta yi zancen ta fara alawar madara, nan ma ya nuna mata baya so saboda kada a dinga ɗebe masa madarar shayi a sayar. Daga haka ta hakura. Dama ita ma ba wai tana son sana'a ba ne don ba ta son harkan mutane da yawa. Ta fi son aiki. A rashin aikin ne za ta yi sana'a, kuma sai ya hana ta kuma ta hakura. Gabaki ɗaya ma wayar ta fita daga ranta, ta tunanin ta yi mishi magana kuma sai ta fasa, domin in ta maganar ma kanta za ta ɓata wa rai, ko kuma ya ɗauka ta sa mishi madini ya dinga mata abubuwan da yake yi a kasuwa. Na haka ta rabu da shi, da kanshi ya gaji da ganin wayar. Tana zaune a ɗaki ya dube ta ya ce, kin bar waya sai ƙura take yi, ko ba kya so ne? Ta kalle shi ta kawar da kai ta bashi amsa tana nuna wayarta. Da yake wannan ma tana komai shi yasa naki, shi yasa kawai na fasa canjawa. Ina ga sai dai ko ka bawa sau da ita ce yar zamani. Gabaki ɗaya hankame baki, wai shi an yi zancen rabin ransa. Ita ma da wayarta ba za a bata ba, sai dai kawai na ɗauke wayarta don masu santa da yawa. Ta ce to lalle kam sai a basu. Ya ɗauke wayar ya ja durowa ya ajiye ta. Ta yi mamaki da bai ce komai ba, wato shi har yanzu yana zaton bata san ya canja wa amaryarsa waya ba. Lalle ya raina ta. Haka ta bar magana domin ba ta son ma hirar ta tsawaita. Haka ta hakura ta bar zancen har ya wuce. Kwanci tashi hannun wara ta shekara 2 yayin da Sauda ta shiga level 2 a matakin karatu. Duk yanda aka kai ga so a hana ta shiga wajen Rabi, ta ki hannuwa, da kanta take zuwa. Ita kuma Rabi dama mace ce mai son yara, sai ta biya mata su ta gwaranci. Tun warta na biyo ta ta ɗauke ta har ta gaji ta daina. Ta saba da auta sosai, in ta fito tsakar gidan ta ji shiru sai ta fara kiran atta, wai nufin ta auta. Kawo yanzu idan banda babbasan da 'ya'yansa babu wanda Rabi take jin daɗin shi a dangin miji sai kanin sa Atiku, wanda shi kuma a Kaduna yake da zama. Har tsoron zuwa bikinsa take yi domin da an haɗu sai su ware ta su koma su tare a gindin amarya suna ta rawar kai. Tunda Babbasan ya kira wasu a yi mata faɗa kuma ya bata umarnin kada ta sake zuwa gidan wannata idan ba wani abun ake yi ba take jin haushinta. Bata san me ta faɗa wa sauran dangin ba suka haɗe mata kai haka. Ta san cewa suna jin haushinta saboda suna ganin bata yi musu domin ba ta yi musu kyauta, amma abin da suka kasa ganewa ba ta da abin bayarwa ne. Ita ba aiki ba, ba sana'a ba, shi kuma baya ba ta kuɗi. Haka kawai tunda komai yana siya, daidai da fa duk wata yana siyowa ya kawo mata ta ajiye. Wani sa'in haka take ɗaukan kayan da ya siyo mata ta ba su duk dan dai a zauna lafiya, amma ba ta burge su. Ita ma amaryar ba wai wani abin take ba su ba, suna yi ne dan dai kawai su kuntata wa Rabi. Ko da sa'an ta haihu ma da suka je suna ita Rabin bata zauna ba. Tunda aka gaya musu sunan ya ce zai kai su idan zai tafi kasuwa, in ya dawo sai ya ɗauko su. Ta ce masa ita sai dai ta biyo shi ya dawo da ita gida, ba za ta zauna ba. Ba tare da musu ba ya amince domin shi ma yana jin haushin yadda sa'an take yi mata. Ya riga su fitowa ya tayar da motar, Rabi ce ta fara fitowa daga wajenta ta rufe ƙofar, ita ma Sauda ta fito ta saki Nawara wadda ta nufo wajen Rabin da gudu. Tana yi mata gwaranci, ta kulle ƙofar ta ta kama sauri kamar za ta faɗi. Saurin da take yi don tana so ta shiga gaban mota. Duk saurin nan Rabin sai da ta riga ta isa wajen motar ɗauke da Nawara, ta kama ƙofar baya ta buɗe ta shiga ta ɗora Nawara kan cinyarta ta rufe ƙofa. Ya juyo ya kalle ta, nan kuma wa kika barwa? Ta ce umman Nawara mana. Kafin ya ce wani abu ta karaso ta ja ƙofa ta zauna a gaban motar suka tafi. Ta tuna ranar da ya fara fita da su tare, lokacin Sauda tana amarya, babbasan za su je gaisarwa sai kuma wata kanwar mahaifiyar shi da ke nan cikin gari. Rabin ce ta fara fitowa don haka ta shiga gaban motar ta zauna. Sauda kuma sai da ta gama yaukinta sannan ta fito. Madadin ta shigo motar sai ta tsaya ta ɓangaren sa tana masa magana a kunne. Duk da a yanayi na raɗa take magana, amma sai da Rabin ta ji me take cewa.
Habibi, ai ni ce da kwana, ni ya kamata na zauna a gaban mota. Dariya ya ji ya kalli Rabin ya ce, kin ji mai kanwarki ta ce ita ce da gaban mota tunda ita ce da kwana. Ta yi murmushi ta ce, haka ne kam, ni ma sabo da ne ne yasa na faɗa gaban mota. Ta fito ta koma baya. Tun daga ranar tewa kanta alƙawarin ba za ta sace shiga motarsa ba da amaryarsa ba. In dan ta ita ne zai fi mata sauƙi ta hau motar haya. Kuma tun daga lokacin bata sake haɗa fita da ita ba. Duk yanda aka yi sai ta zame. In biki ne dama ita ta fi son zuwa da yamma, yayin da ita Sauda yanzu ita ake yayi. Dan haka sabgar su da wuri take zuwa. Yau din ma ta bi su ne saboda ba ta son zuwa gidansa ita kaɗai. Gara ya kai ta ya da ita. Dan haka duk da ita ce da kwana ta zamanta a bayan mota, bata ma san saurin mai Saudan take yi ba. Suna shiga kuwa ta musu barka, ta sallama ta fito, ya dawo da ita gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.